Shin ko kun san amfanin ƙaho a jikin ɗan adam? Ko an taɓa muku ƙaho? Ko kun san amfaninsa a jikin ɗan adam? Idan har ba ku san amfaninsa ba, ku taho ku zo mu je in gaya muku. Yin ƙaho a jikin ɗan adam yana kawo lafiya ta ƙwaƙwalwa, ta cikin ciki, ta bayan fata, gaɓoɓi, kai da duk wasu sassa na jikin ɗan adam. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu ma tadawaitum bihi alhijama, ma'ana mafificin abin da za ku yi magani da shi shine ƙaho. To ga kaɗan daga cikin irin rihin lafiyoyi da wannan ƙaho yake warkarwa. Na farko dai, yin ƙaho yana hana kamuwa da paralyzing, ma'ana mutuwar ɓaran jiki ko kuma mutuwar wata gaba, tare da hana ciwon gaɓoɓi. Sannan kuma ƙaho yana warkar da ciwon kai na gaban goshi da ma na rabin kai gabaki ɗaya. Yin ƙaho yana fitar da ciwon damuwa, ma'ana al-ikta'ab wa tawattur, wanda aka ambace shi da turanci depression. Yin ƙaho zai warkarwa da mutum ciwon tari, ma'ana su'alil muzmin. Yin ƙaho yana taimakawa zuciya buga jini cikin sauƙi ba tare da cikin wahala ba. Yin ƙaho yana taimakawa wajen warkar da duk wata hanya da take coshewa ta yin lumfashi. Yin ƙaho yana taimakawa ƙwaƙwalwa wajen yin aikinta cikin sauƙi tare da nutsuwa. Yin ƙaho yana ƙarawa fatar ɗan adam lafiya tare da kore pimples da dai sauransu. Yin ƙaho yana taimakawa wajen warkar da ciwon jiki gabaki ɗaya. Saboda haka idan an samu dama, ku je a yi muku ƙaho. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ni Adrakana ina godiya.